'Yan uwa, barkanku da zuwa, barkanku da sake saduwa da mu a wani sabon bidiyo na channel ɗin Yusuf T.B. Idan wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗinmu, muna roƙo da a danna mana alamar subscribe, sannan kuma a danna mana alamar like. Mun gode.
A tutorial ɗinmu na yau za mu yi bayani ne akan yadda ake cire electron dot structure. Tambayar tana cewa, "Write the electron dot structure and identify the bond pair and lone pairs." Ma'ana, za mu cire electron dot structure sannan kuma mu bambance bond pair da kuma lone pair. Misalin da za mu fara da shi shine, idan muka fara misali, za mu fara da ammonia. Ammonia is NH3. Wannan shine N, ma'ana nitrogen, wannan kuma shine hydrogen. Idan aka ta cire electron dot structure, ana amfani ne da atomic number element, ba mass number ba. Ma'ana, ba atomic mass ba, ana amfani ne da atomic number. Nitrogen dai mun riga da mun san atomic number nitrogen shine 7, ma'ana nitrogen shine bakwai, shine na bakwai a cikin jerin element da muke da su. Sannan kuma idan muka tashi cire electronic configuration nasa, da farko za mu fara cirewa da haka. Idan muka ce wannan shine shell ɗin farko, yana ɗaukan electron guda biyu kamar yadda muka yi tutorial a baya. Sannan kuma in ya ɗebi biyu ya cika, sai a buɗe shell ɗin gaba. Shell ɗin gaba kuma yana ɗaukan electron guda takwas takwas, ya danganta da yawan electron ɗin da kake da shi. A nan muna da guda bakwai, nan mun sa biyu, mun ƙara ɗaya ya zama guda uku, ya zama huɗu, na ya zama biyar, na ya zama shida, ya zama bakwai. Idan muka duba, wannan electron ɗaya a ciki, biyu a ciki, ɗaya, biyu, ga biyu a nan, huɗu, shida, ga bakwai. Wannan shine electron da muke da shi na electronic configuration. Sannan kuma idan muka tashi za mu duba wannan, muna amfani ne da group ɗinsa. Za mu yi amfani da group ɗin nitrogen, da group za mu yi amfani. So nitrogen shi yana group 5. Ta haka yake group 5? Za mu duba electron da suka rage a waje. Muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kamar yadda muka tutorial ɗinmu a baya, nitrogen yana group 5. Nitrogen yana group 5. So za mu yi amfani da group. Sannan sai muka dawo kan hydrogen. Hydrogen wanda kuma shine na ɗaya a cikin jerin element da muke da su. Ma'ana, muka sa hydrogen haka, za mu sa 1, shine na ɗaya a cikin jerin element da muke da su. Idan muka duba, za mu ɗauki nitrogen, za mu sa haka. Duk inda muka ga alamar nitrogen, inda muka ga alamar star, wannan full stop haka, shine alamar nitrogen misali. Idan muka ga hydrogen kuma, za mu saka shi da mai da star, shine nitrogen, shine hydrogen. To, ta za mu cire electron dot structure na nitrogen? Za mu ɗauko nitrogen ɗin yan ɗin, sai mu sa haka. Idan muka haka, wannan shine nitrogen. Sai mu duba group nawa yake, yana group 5. Ba za mu ɗauki atomic number sa ba, za mu ɗauki group ɗinsa ne, yana group 5. Sai mu saka electron ɗaya a nan, sai mu saka electron ɗaya a nan. Mun ce dot dot shine indicating na nitrogen. Gashi mun sa dot dot a nan, electron biyu muka saka. A saman nan muka saka guda biyu, ya zama electron guda huɗu. In mun ƙara ɗaya a ƙasa, ya zama electron guda biyar. Ma'ana nitrogen ɗin guda biyar ga su mun zuba su a nan. Muna da biyu a sama, ɗaya a gefe gefe haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So a nan gurin nitrogen gefe da gefensa da ƙasa kuma ba su cika ba, suna buƙatar wani electron domin ya kasance ya yi forming bond. Yanzu a nan gurin idan hydrogen mun ce a nan akwai hydrogen guda nawa? Uku. So hydrogen kuma mun ce mun indicating nasa shine da star. A nan side ɗin hydrogen zai contributing electron guda ɗaya haka, ga hydrogen ya shigo. Kamar nan side ɗin ma za mu sake sa hydrogen guda ɗaya, shi ma ga symbol ɗinsa star ya shigo. Nan gurin za mu sake sa hydrogen, shi ma ga symbol ɗinsa star ya zo. Yanzu a wannan nitrogen ɗin yana buƙatar nawa? Yana buƙatar uku ne domin ya cika takwas. To don haka shine hydrogen ya riga ya contributing electron guda uku, shine saka nitrogen ya kasance mai ya riga da ya cika. Misalin nan na gaba shine idan muka ɗauko yan ɗin nitrogen, gashi mun saka nitrogen haka a nan gurin. Shi akwai abin da ake cewa bond pair da lone pair. Shi ba bond pair shine bond da zai forming haka, bond bond. Wannan kuma shine mai lone pair. So bond, lone pair, bond ba samuwa sai an samu Pairs guda biyu, electrons guda biyu, shi ke forming bond. Yanzu a nan gurin gashi mun samu electron guda biyu, ɗaya na nitrogen, ɗaya kuma na hydrogen, ya yi forming bond. Hydrogen ɗin gashi ta dawo kamar haka. Then next nan ma gashi mun samu electron guda biyu, da haka shi ma ya forming bond. Wani hydrogen is still gashi ya sake dawowa. Ƙasan nan ma muna da electron guda biyu, da haka shi ma sake forming bond, hydrogen ya sake zuwa kamar haka. Saman nan gurin kuma muna da mai ɗigo-ɗigo guda biyu, electron ɗin guda biyu. Nan gurin ba zai taɓa yiwuwa a sa komai ba, kasancewan an riga da an samu electron guda biyu. So in ya riga zama bond, ba zai taɓa yiwuwa haɗu da wani abu ba. Da haka wannan shine za a bar haka. Idan muka duba nan gurin, zamu ga wannan shine ake kira suna bond. Duk wanda zai raba element kamar haka shine bond. Wannan shine bond, wannan shine lone pair. Yanzu a nan gurin how many bond muke da shi? Kamar yadda aka faɗa, za mu yi identifying bond guda nawa ne. Yanzu a muna da bond guda nawa? Bond ɗaya, bond biyu, bond uku. Then haka muna da me? Muna da 3 bond, muna da 3 bond. Lone pair kuma me? Muna da 1 lone pair wanda bai attaching da komai ba. Muna da 1. Then nan 1 1 lone pair, 1 lone pairs. To wannan shine da ake nemo electron dot structure misali na ammonia. Idan muka duba na gaba, misali na gaba shine za mu ɗauki number 2, za mu ɗauki hydrogen chloride. Hydrogen chloride, hydrogen dai mun ce shine na ɗaya a cikin jerin element da muke da su kamar haka. Chlorine kuma shine na nawa? Shine na 17 a cikin jerin element da muke da su kamar haka. Idan muka tashi cire electronic configuration na chlorine, za mu ce mun saka electron ɗaya a nan, mun sa ɗaya na zama electron biyu. Idan muka sa shi buɗewa, za mu zuba electron takwas kamar haka: biyu, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Mun sa electron guda takwas, ga biyu a ciki, ya zama 10. Kuma na da 17. Sai mun sake buɗe shell ɗin gaba. Shell na gaba kuma zai ba mu nawa? Za mu sa electron ɗaya, za mu sake sa electron ɗaya, ya zama nawa? 12. Mun sake sa ɗaya nan, ya zama 13, 14, ga ɗaya 15, ga ɗaya 16, nan ga ɗaya zama na 17. Wannan mun zuba electron na chlorine guda 17 a ciki. Idan muka duba nawa ne da mu a waje, muna da electron guda bakwai: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Yanzu a wannan iya neman guda ɗaya ne domin ya kasance ya cika. Electron ɗaya kenan ma domin ya cika. So nan muna da group nawa? Chlorine yana group 5, group 5 chlorine kenan. Sannan, sorry, group 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sorry, group 7. Yana neman guda ɗaya domin ya zama takwas. So yanzu yadda za mu cire shi ne, za mu ɗauka chlorine haka, za mu saka haka. Chlorine za mu indicating nasa da me? Da dot. Hydrogen za mu indicating nasa da me? Da star. Idan muka dawo gaba shine, idan muka ce chlorine, za mu saka chlorine haka. Nan gashi yana da electron guda nawa? Yana da electron guda bakwai ne da shi a waje. Za mu sa electron ɗaya, za mu sake sa electron ɗaya, ya zama biyu. Nan mu ƙara zama uku, nan ga ɗaya zama huɗu, nan electron ɗaya zama biyar, nan electron ɗaya zama shida, nan electron ɗaya zama mai bakwai. Za ka iya neman guda ɗaya domin ya cika. Idan hydrogen ya shigo ya contributing electron nasu guda ɗaya, ya kasance ya cika. Ko kuma idan muka sa chlorine haka, za mu sa electron ɗinsa ɗaya nan, ɗaya ya zama biyu, ga ɗaya zama uku, huɗu, biyar, shida, nan bakwai. Hydrogen zai kawo electron ɗinsa guda ɗaya, zai contributing ɗaya nan, ya kasance hydrogen mai chloride. Inda yake a nan gurin na gaba shine, idan muka tashi za mu ce chlorine, hydrogen, ga hydrogen ya zo nan gurin, an samu bond. Chlorine ya ka electron ɗaya, hydrogen ya ka electron ɗaya, mun samu bond. Sannan sai chlorine. To yanzu a nan gurin chlorine muna da nawa? Muna da bond guda ɗaya, one bond. Lone pair fa? Ba mu da lone pair, no lone pair. Wannan shine duka duka nan muka kawo ƙarshen tutorial ɗinmu. Sai ku bibiye mu a tutorial namu na gaba. Mun gode da kallon channel ɗin Yusuf T.